Wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da tambayoyi guda 10 a ɓangare na farko, wanda za a yi kowane ɓangare da amsa tambayoyi guda biyar biyar, sannan kuma ɓangare na biyu zai amsa biyar shi ma. Da haka za mu fara da ɓangaren farko, shine ɓangaren mata. Za a zaɓi tambaya daga ta ɗaya zuwa ta 10. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku. Abubuwan da ke wajabta wanka guda nawa ne? Akwai zaɓi guda uku. Zaɓi na ɗaya, wato A, guda biyar ne. Zaɓi na biyu, B, guda bakwai ne. Zaɓi na uku, C, guda uku ne.
Zaɓi na B guda biyu.
Zaɓi na
B guda biyu.
Abubuwan da ke wajabta wanka guda nawa ne? A guda biyar ne. B guda bakwai ne. C guda uku ne.
C guda uku ne.
C guda uku ne. To sai tambaya ta gaba. A zaɓa.
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai. Malam ya ce, menene farkon abin da ya wajaba akan baligi, wato mai hankali? A, ya inganta imanin shi. B, ya yi sallah. C, ya yi azumi.
A, ya inganta imanin shi.
A, ya inganta imanin shi. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas. Menene hukuncin wanda ya shakka akan samuwar najasa? A, babu komai a kan shi. B, ya wanke wurin da yake shakkar. C, ya wanke duka tufafin.
A, babu komai a kansa.
A, babu komai a kan shi.
Tambaya ta shidda.
Tambaya ta shidda. Menene hukuncin wanda ya tuna najasa a jikin shi kuma yana cikin sallah? A, ya ci gaba da sallar shi, ba zai yi komai ba. B, ya ci gaba da sallar shi, idan ya gama sai ya sujada ba'adi. C, ya yanke sallar sai idan yana jin tsoron fitar lokaci.
C, ya yanke sallan sai idan yana jin tsoron fitar lokaci.
C, ya yanke sallar sai idan yana jin tsoron fitar lokaci. To, tambaya ta nawa?
Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar kuma shine tambaya ta ƙarshe a wannan ɓangare na farko. Tambaya ta biyar. Menene hukuncin wanda ya bar wata sunna daga sunnonin alwala a wurin alwalar shi? A, alwalar shi ta ɓaci. B, ya aikata ta ba zai sake sallah ba. C, ya aikata ta kuma ya sake sallah.
B, ya aikata ta ba zai sake sallah ba.
B, ya aikata ta ba zai sake sallah ba. Wannan shi ne. Masha Allah. To, a ci gaba da ɓangare na farko. Ɓangare na maza kuma za su iya amsa tambaya ko kuma za su zaɓi tambaya daga ta ɗaya zuwa ta 10 cikin waɗanda ɓangaren mata ba su amsa ba.
Tambaya ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya. Menene hukuncin wanda ya yi sallah da kaya masu najasa sai ya tuna bayan ya yi sallama? A, ya sake ta a cikin lokaci. B, sallar ta ɓaci. C, sallar ta yi, ba zai yi komai ba.
A, ya sake sallah cikin lokaci.
A, ya sake sallah a cikin lokaci.
Two.
Tambaya ta biyu. Menene hukuncin wanda ya tuna da kuskuren baki da shaƙa ruwa bayan mutum ya wanke fuska? A, alwalar shi ta yi, ba zai kuskuren baki ba, ba zai shaƙa ruwa ba. B, ba zai dawo ba sai ya kammala alwalar shi sannan ya dawo ya kuskuren baki kuma ya shaƙa ruwa. C, ya bar alwalar ya sake sabuwa.
B, ba zai dawo ba sai ya kammala alwalar shi sannan ya dawo kuskuren baki.
Yauwa. B, ba zai dawo ba sai ya gama alwalar shi sannan ya Dawo ya kuskura baki ya kuma shaƙa ruwa.
Question ta uku.
An amsa ta uku.
Ta huɗu.
Ta huɗu. Abubuwan da ke karya alwala guda nawa ne? A guda biyu ne. B guda huɗu ne. C guda shida ne.
A guda biyu ne.
Abubuwan da ke karya alwala A guda biyu ne.
Tambaya ta shidda.
Tambaya ta Tambaya ta shidda.
Shidda.
An amsa ta.
Ta takwas.
An amsa ta.
Ta bakwai.
An amsa ta.
Ta tara.
Tambaya ta tara. Menene hukuncin wanda ya bar lam'a a wurin alwalar shi? A. Alwalar shi ta yi, babu komai. B. Ya sake sabuwar alwala. C. Ya wanke wurin lam'ar tare da yin niyya.
Ya wanke C. Ya wanke wajen lam'ar tare da yin niyya.
C. Ya wanke wurin lam'ar tare da niyya.
Question ta 10.
Tambaya ta 10 dama ita kaɗai ce. Menene hukuncin wanda ya tuna da farilla a wurin alwalar shi amma ya tuna a nan kusa? A. Ya wanke ta da abin da ke bayanta. B. Ya wanke ta ita kaɗai. C. Babu komai a kan shi.
B. Ya wanke ta ita kaɗai.
Eh?
B.
A'a.
A. A.
Na'am?
A.
Me A?
Ya wanke ta da abin da ke bayanta.
Ya wanke ta da abin da ke bayanta. Shi ne hukuncin wanda ya bar lam'a kuma ya tuna a nan. A wanda ya bar farilla wurin alwalarsa kuma ya tuna a nan kusa. Ya wanke ta da abin da ke bayanta. Haka ne. To, mun dawo zagaye na biyu, wanda shi kuma wannan zagaye na biyu za a zaɓi tambaya da ta 11 zuwa ta 20.
Question ta 11.
Question ta 11. Menene hukuncin wanda wani abu ya same shi sai ya shakka akan wannan abin najasa ne ko ba najasa ba? A. Babu komai a kan shi. B. Ya wanke kayan shi. C. Ya yayyafa ruwa a kayan shi.
A. Babu komai a gare shi.
A. Babu komai a kan shi. Haka ne.
Tambaya ta 12.
Tambaya ta 12. Menene hukuncin wanda ya tuna da farilla a wurin alwalar shi amma ya tuna bayan ya yi sallah? A. Ya sake alwalar shi kuma ya sake sallah. B. Ya wanke farillar ita kaɗai ya sake sallah. C. Ya wanke farillar da abin da ke bayanta.
B. Ya wanke farilla ita kaɗai ya sake sallah.
Wannan haka ne. B. Ya wanke farillar ita kaɗai kuma ya sake sallah.
Question ta 13.
Ta 13. Me zai aikata idan ya tabbatar da samuwar najasa? A. Ya yayyafa ruwa a wurin. B. Ya wanke tufafin dukkan shi. C. Ya wanke muhallin najasar, idan kuma ta watsu ya wanke tufafin dukkan shi.
C. Ya wanke mahallin in dukan shi ya watsu ya wanke shi duka.
C. Ya wanke muhallin najasar, idan kuma ta watsu ya wanke tufafin dukkan shi.
Tambaya ta 14.
Tambaya ta sha huɗu.
14. Huɗu.
Menene hukuncin wanda ya shakka akan hadasi? A. Ba zai sake alwalar shi ba. B. Alwala ta wajaba a gare shi, sai dai idan mai shakku ne babu komai a gare shi. C. Idan ya yi sallah ba zai sake alwala ba.
B. Alwala ta wajaba a gare shi sai in ya kasance mai shakku ne.
Yawwa, alwala ta wajaba a gare shi sai ya kasance mai waswasi ne.
Ta 15.
Ta 15 ta ƙarshe kenan. Zuwa kashi nawa janaba ta kasu? A. Kashi shida. B. Kashi huɗu. C. Kashi biyu.
C. Kashi biyu.
C. Kashi biyu. Wannan shine ƙarshen ɓangare na biyu a ɓangaren maza kuma. To, mun dawo zagaye na biyu ɓangaren mata. Za a zaɓi tambaya daga ta ɗaya, ta 11 zuwa ta 20.
Tambaya ta 16.
Tambaya ta 16. Menene hukuncin wanda ya manta da lam'a ko gaɓa daga wankan shi? A. Ya yi gaggawar wankewa lokacin da ya tuna ko da bayan wata ɗaya ne. B. Wankan shi ya yi. C. Ya wanke idan lokaci bai tsawo ba.
A. Ya yi gaggawan wankewa ko da bayan wata ɗaya ne.
A. Ya gaggawa wankewa ko da bayan wata ɗaya ne.
Tambaya ta 17.
Ta 17. Menene ake ce ma taimama? A. Taimama tsarki ne na ruwa da ya ƙunshi wanke fuska da hannuwa. B. Taimama tsarki ne na ƙasa da ya ƙunshi shafar fuska da hannuwa. C. Taimama tsarki ne na ƙasa da ya ƙunshi shafar fuska, ƙafafuwa, kai, kunnuwa da hannuwa.
B. Taimama tsarki ne na ƙasa da ya shafar fuska da hannuwa.
Da ya ƙunshi shafar fuska da hannuwa.
Tambaya ta 19.
Tambaya ta 19. To, ta 19 ashe. Yaushe mazaunin gida lafiyayye zai iya yin taimama? A. Idan ya ji tsoron fitar lokacin sallah. B. Idan zai yi tafiya. C. Idan zai je sallar Juma'a.
A. Idan ya ji tsoron fitar lokaci.
A. Idan ya ji tsoron fitar lokaci.
Tambaya ta 20.
Tambaya ta 20. Waɗanne ne kwanaki mafi yawa ga mace wacce ta fara al'ada? A. Kwana 20. B. Kwana 15. C. Kwana 11.
B. Kwana 15.
B. Kwana 15. Tambaya ta ƙarshe ita ce tambaya ta 18. Menene hukuncin wanda ya jinkirta wata gaɓa ko lam'a da ya bari a wurin wankan shi? A. Wankan shi ya yi, babu komai. B. Ya je ya sake wanke inda ya manta. C. Wankan shi ya ɓaci.
C. Wankan shi ya ɓaci.
C. Wankan shi ya